Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokacin, al'umma da mata. A yayin da zanga-zanga ta ɓarke a jihar Niger, wato a cikin garin Suleja kenan, nan kusa da Abuja. Za ku ji jama'a suna ta ƙorafe-ƙorafe a kan wato gwamnati ba su yi magana ba, sun yi shiru. Sannan kuma al'umma suna ta jin wahala yayin da abubuwa suna ƙara tsada. Amma alhamdulillahi, sanadiyyar wannan zanga-zangar da ake yi, wani lokaci za ka ga abubuwan ya ɗan yi sauƙi. In za ku yi duba, za ku gan wato a nan still a Niger State kuma an ce kwanakin baya, that is ran Juma'an da ya wuce, abubuwa sun yi sauƙi a kasuwa saboda in za ka kai masara kasuwa, sannan kuma jama'a da yawa ba su sayi wannan masaran ba. Duk da cewa ana buƙatar masaran amma ba a sayi ba, an bar shi ba. To, daga safe zuwa yamma masara ya ɗan sauko. So alamu kamar cewa insha Allahu abubuwa za su yi sauƙi. Amma duk da cewa abun ya kasance haka, jama'an cikin Suleja ba su samu, wato ba su yi ƙasa gwiwa ba, sun fito sun nuna rashin goyon bayansu akan wannan al'amuran da yake faruwa yau da gobe. Sannan kuma malama da yawa suna magana akan wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cire wato maganar tallafin nan, ya mai da tallafin mai a yanda yake saboda a samu sauƙin al'amura.
Nigeria na suffering.